Majalisar Ministocin Isra'ila za ta yi zama akan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ƙungiyar G7 ta buƙaci mutunta yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta a Gaza. Tsohon shugaban Koriya ta Kudu ya sake ƙin bayyana a gaban kwamitin da ke bincikarsa. A wannan rana ta Juma'a ce Majalisar Tsaron Isra'ila za ta yi wani zama don kaɗa ƙuri'a akan tabbatar da batun yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Idan har majalisar ta amince, to kamar yadda ofishin Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ma Amurka suka sanar a ranar Lahadi, matakin farko na yarjejeniyar zai fara da musayar fursunoni da 'yan Isra'ila da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su. Tun kafin zaman da ke tafi a yau, an fara samun rarrabuwar kawuna a tsakanin ministocin Isra'ila, inda tuni wasunsu suka yi watsi da ma kiran kawo ƙarshen yaƙin na Gaza da wani mai cike da haɗarin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada fatan cewa za a fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a ranar Lahadin da ke tafe. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya sun bayyana matsayar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Gaza da wani babban ci gaba. Shugabannin na G7 sun kuma yi kira ga dukkanin ɓangarorin da su mutunta yarjejeniyar na ganin an aiwatar da dukkanin matakan da aka cimma aka amince da su daki-daki. Ƙungiyar ta G7 ta ƙara jaddada goyon bayanta ga tsaron Isra'ila, inda ta buƙaci Iran da ƙawayenta da su ƙauracewa duk wani hari akan Isra'ilan. A sanarwar ƙungiyar ta kuma bayyana damuwa akan mummunan yanayin jin kai a Gaza, inda ta ce al'amura na ci gaba da taɓarɓarewa. G7 ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke gaba da juna da su bayar da damar shigar da kayayyakin jin kai cikin sauri ga al'ummar Falasɗinawa da ke makale a Gaza. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW. Hamɓararren shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ƙi bayyana a gaban kwamitin da ke bincikensa akan yunkurin kafa dokar soji da ya yamutsa ƙasar. Wannan shine karo na biyu da tsohon shugaban ƙasar ke ƙin gabatar da kansa domin amsa tambayoyi. A wata sanarwa da lauyansa ya fitar, ya ce Mr. Yoon ya riga da ya bayyana matsayarsa a game da tambayoyin da ake son yi masa, kuma ya ce matakin haramtacce ne, don haka bai ga dalilin zuwa ba. A gaba a yau ne ake sa ran hukumar da ke yaƙi da cin hanci da ta nemi izinin kama tsohon shugaban a hukumance, a yayin da wa'adin sa'o'i 48 na gurfanar da shi yake cika, ko kuma a sake shi kamar yadda dokar ƙasar ta tanada. Tun bayan ayyana dokar soji a watan Disamban shekarar 2024, tsohon shugaban ya fara fuskantar mummunar zanga-zanga da ƙasar ba ta jima ba ta ga irinsa ba, wanda ya kai ga majalisa tsige shi daga kan kujerarsa da kuma ƙaddamar da bincike a kansa. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama da Prime Ministan ƙasar Mali Janar Abdullahi Maiga sun ƙudiri aniyar ƙarfafa dangantakar tsaronsu. A wata ganawa da suka yi a birnin Accra na ƙasar Ghana, shugabannin biyu sun sha alwashin aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen barazanar tsaro da ƙasashensu ke fuskanta. A taron manema labarai bayan ganawarsa da Janar Maiga na Mali, shugaba John Mahama ya ce batun tsaro manufa ce ta bai ɗaya ga ƙasashen, kuma dole ne su yi aiki tare domin yaƙar ayyukan ta'addanci. Shugaban na Ghana ya kuma amince da ƙawancen ƙasashen Sahel na AES da Burkina Faso da Mali da Nijar suka yi bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ta yankin yammacin Afirka. Ya karar cewa duk da koma bayan da aka samu ta wannan fuskar, dole ne su ci gaba da ƙawancensu, kuma Ghana na goyon bayan Mali. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin wannan safiyar.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a je masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya na ci gaba da yin kira ga jama'a da mahukunta kan su kawo ƙarshen yadda ake musgunawa mutanen da ake zargi da maita, musamman ma a yankunan karkara.
Ana ci gaba da samun takaddama a Morocco kan wata sabuwar dokar iyali da za ta tilasta wa mai gida biyan matansu na aure kuɗin hidimar cikin gida. Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma da farko za mu fara yada zango a Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kafa wani kwamiti da zai tunkari aikin rage cinkoso a gidajen gyara hali da ke faɗin ƙasar ta hanyar tantance ɗaurarru da kotu ta yanke wa hukunci da nufin samun yafiyar shugaban ƙasa. Kwamitin zai ɗau kimanin shekaru 4 yana wannan aikin da nufin cimma nasarar da ya sanya a gaba, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana.
Aikin wannan kwamiti dai da ya dogara kan doka ta 175 daga dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 zai ɗau shekaru 4 yana wannan aiki na rage cunkoson gidajen na gyaran hali. Tony Janar kuma ministan shari'a na ƙasar da zai jagoranci aikin kwamitin, akwai mambobi da suka hada da wakilcin ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN da ta Musulmai NSCIA da hukumar kula da 'yancin bil'adama ta HRC da wakilcin ofishin babban sufetin 'yan sanda da shi kansa na ofishin kula da harkokin gidajen gyaran hali na ƙasar, game da wasu manyan mutane a ƙasar irin su Farfesa Alkasim Abba da Farfesa Mrs. Nike Ijaiya da sauransu. Mr. Smart Idowu shine shugaban ƙungiyar Center for Prison Reforms and Inmate Rights da yanzu ta koma One Plus Foundation, da kuma ke fafutukar samar da sauye-sauye kan yadda ake tafiyar da harkokin gidajen yari a Najeriya.
It's like one third of the whole process.
Ya ce wannan aiki zai tsaya ne a mataki na kashi 1 cikin 3 na ƙoƙarin inganta harkokin gidajen yari a Najeriya. Kuma za a yi aikin kashe maciji ne ba a sare kai ba, domin yayin da ka yafe wa ɗauraru suka kuma fito ba tare da samar da kyakkyawan tsarin sauya musu tunani da makoma ba, to labudda ka sa ran dawowarsu gidan na gyaran hali, kuma cinkoso ya sake karuwa. Dole sai da tsari na matasa, domin yawancinsu matasa ne. Dubi ma da cewar Najeriya na kan gaba a duniya kan yawan matasa, kuma in ba a yi tsari sosai ba, to za a yi aikin baban giwa ne. Limamin babban masallacin 'yan ƙasa da ke Fatakwal, Imam Malik, da kan ja tawagar ziyartar gidajen gyaran hali don ba da tallafi, ya bayyana kaɗan daga halin da gidan gyaran hali na Fatakwal yake.
Kamar mu da muke kai musu ziyara, wani lokacin ka shiga wayansu su da gani a saye suke kwana, ka ga ɗakuna da ya kamata ce mutum 10 suna ciki, shi ka tarar da mutane 50 sama da haka. Abinci yana ba su ne kawai, ba wai wani ɗanɗano yake da shi ba, ko kuma ba abinci ba ne wanda zai gina jiki.
A irin wannan tsarin na yafiyar shugaban ƙasa ta Prerogative of Mercy a shekarar 2022, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yafe wa ɗaurarru 159 da suka hada da tsaffin gwamnonin Plateau da Benue, wato Joshua Dariye da Jolly Nyame, bayan yankewa mutanen biyun hukunci kan laifin cin hanci da rashawa a yayin mulkin jama'ar su da suka yi na shekaru 8-8. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu muna a tarayyar Najeriya, amma dai a arewacin ƙasar, inda masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ke ci gaba da yin kira ga jama'a da kuma mahukunta kan su kawo ƙarshen yadda ake musgunawa mutane da ake zargi da maita, musamman ma a yankunan karkara, inda a wasu lokutan wasu suka rasa rayukansu sanadiyyar duka da ake musu. Wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, ya duba mana wannan batun, ga kuma rahotonsa.
Ƙasashen duniya da dama da suka ci gaba a kowane fannin rayuwa sun daɗe da mantawa da wannan batu na maita tsakanin al'ummansu. To sai dai lamarin ba haka yake ba a yawancin ƙasashen nahiyar Afirka masu tasowa, sakamakon ɗabi'ar nan ta zargin mata da ƙananan yara har ma da dattawa a matsayin mayu, abin kuma da ya sanya ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama himmatuwa domin dai yin kira ga al'umma da mahukunta da zumar kawo ƙarshen yadda ake musguna waɗanda ake zargi da maita, a cewar shugaban ƙungiyar Rigar 'Yanci International, Comrade Khalifa Mustapha.
Mutane ne, amma sai kaga an tsane su, ba a auren su, ba a aura daga gare su, ba a ba su wakilci, ba a saka su su zama wakilai, saboda kawai an kira su da sunan mayu. Kai, akwai wanda bakin ciki ya kashe ta saboda ba ta zuwa gidan biki, ba ta zuwa gidan suna, ƴaƴanta ba su zuwa makaranta. So ya zama wajibi hukumomi su yi aikin da ya dace na wayar da kan mutane.
A cewar shugaban da an fi samun ire-iren waɗannan koke-koken al'umma musamman a yankunan karkara, inda kuma ya bayyana cewa ya zama wajibi dukkanin masu ruwa tsaki a wannan ɓangare su ƙara ruɓanya ƙoƙarin da suke yi.
Hukumomi su tsaya tsayin daka su tabbatar sun magance wannan matsalan da ake yau, to mun haka zaka ga an rasa rayuka bila adadin. Muna da rahotanni barkatai a gaban mu, ciki har wanda aka je aka kona kusan rabin anguwa a wani ƙauye, saboda wannan sun fito don su kare cewa ƙarya ne, wannan su kuma sun fito don su tabbatar da cewa gaskiya ne ana yin maita din a gida. Saboda haka wannan ba ƙaramin illa bace.
Akwai karuwar rahotannin tsangwama da cin zarafi har ma da kisa a wasu lokuta sakamakon irin yanayin da waɗanda ake zargi ke faɗawa ciki. Mr. Diji Haruna Obadiya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin yara da rayuwarsu a nan jihar Kaduna, cewa ne dai hatta ƙananan yara a irin wannan lokacin ba a bar su ba, lamarin kuma da ya sanya shi cewa lalle dai kam akwai buƙatar tashi tsaye domin yi ma wannan ɓangare taron dangi da zumar ceto waɗanda ake kuntatawa rayuwa.
Za ka ga a gida sai ka ga mutum wani Allah ya kawo mashi ajali, bai je asibiti bai yi komai ba, sai a kalli yaro sai a ce ai yana sikire, da Hausa ke da ake kiran shi. To yaron nan kuma bai san komai ba, sai a kai shi wani gida, ko a kai shi ko gidan addu'a ake cewa, ko a kai shi ko gidan boka, a yi ta mishi bulala, sai a sa shi dole dole sai ya ansa shi maye ne. Kuma don jin azaban da ake mishi ko bai da wata mafita, dole ya ce shi maye ne. To kaga irin wannan tsangwama so yana sa yara cikin wani hali da ba za ka kuma sai ka ga al'umma sun guje su, kaga tsangwama ne.
A nasa ɓangaren, ƙungiyoyin da ke fafutukar ci gaban al'umma da hukumomin gwamnati sun bayyana cewa ya zama wajibi a ci gaba da fargar da al'umma game da hatsarin da ke tattare na ɗaukar doka a hannu. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu mu je makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na wayar da kan manoman rani a game da matsalar ɗumamar yanayi. Masana hasashen yanayi da ƙwararrun malaman gona a Nijar ɗin sun yi wata ganawar yini guda da wakilan manoman ranin Difa da na Zindar, inda suka sanar da su hanyoyin da za su bi na amfani da dabarun zamani don rage tasirin ɗumamar yanayi. Daga birnin Damagaram, wakilin Larwana Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙarƙashin wani sabon tsari ne mai sunan Fersa, wato tsarin ƙarfafa cimaka ta hanyar juriya ga sauyin yanayi da ya shafi yankuna huɗu cikin takwas na ƙasar da suka hada da Tilaberi, Tawa, da Magaram da kuma Difa, da za a gudanar da aikin gwajin tunkarar ƙalubalen ɗumamar yanayin. Sumaila Arso Isa, mai kula da sadarwa daga hukumar ma'aikatar kula da hasashen yanayi ta ƙasa, cewa yayi.
Ƙalubale ne wanda manyan ƙasashen ma na duniya ya gagare su. In ma mutum bai sani ba, jikin shi ya gaya mishi, ko kuma ya ga sakamakon noman da suka samu ya canza watakila. Sannan akwai abubuwan da suke gudana wanda can da ba su ganin su, domin akwai sauyin yanayi kuma akwai ɗumamar yanayi. Sauyin yanayi kana iya kaji yau an yi sanyi sosai, ko kuma ai sanyi da saye da rana ai zahi. A yayin da shi canjin yanayi ba a iya a yi magana canjin yanayi sai shekara 30 zuwa shekara 30 na aka magana canjin yanayi, kamar ka'idar da ƙungiyar Meteo ta duniya ta kaddamar.
Tabbas a ganin ma'aikatan gidan gona, wallafa bayyanan da hukumar hasashe ta ɗauki alkawalin za ta taimaka ma manoman rani zai taimaka gaya a fuskar asarar tsirrai ga manoman rani.
Za ka duba matakan da ya kamata ka ɗauka don ka kare lahiyan shifkanka. Abin da za mu ce ma manoma, irin wayannan labaru na hasashe wannan, in mutum ya samu ya yi ƙoƙari ya yi amfani da su.
Jalo Malam Ari, shugaban manoman ranin FC Niyya daga jihar Diffa da ya halarci haɗuwar, cewa yayi.
Gaskiya na ji daɗin taron nan. Sanyi mai over aka ce yana kawo illa. Da ba matsamani su kora wannan ba illa ba ne, amma yau sun kwatanta cewa yana kawo illa. Amma wa'ancan abubuwan mun gani mun gane shi, amma wannan din yanzu ka gaya mana din yanzu kenan a shirye muke.
Ko baya ga wakilan manoman rani da ke ganin tsarin zai taimaka gaya, ga Alhaji Sani Nasaru na ƙungiyar gayyan noman Damagaram.
Shinuwa suka ce da ka ba mutum kihi gwamma ka gwada mishi yadda zai kama kihin wannan. To mu haka muke so yanzu amma 'yan Nijar. Meteo ta shaidar da mu labari na yanayi. Mutanen mu da suka yi asara an kadiba yanzu bana wurare da yawan kashe babu noman rani saboda ruwan ya yi ambaliya. Gidan gona sai je taimaka ma mutane waɗannan wuraren nasu ya za su aje a maida musu su. Akwai wurare da yawa haka nan ya kamata gwamnati ya kama ma masu yi.
To ko yaya aikin zai wakana kenan? Mu saurari Sumaila Also Isa, mai kula da sadarwa a ma'aikatar kula da hasashen yanayi ta ƙasa.
Insha Allah kullum akwai labarun da za mu ba da, sannan akwai waɗanda za mu badawa kwana 10 zuwa kwana 10 kenan sau uku ga wata.
Matakin na zuwa ne bayan ta'adin ambaliyar ruwan da ta gabata wacce ta lalata dubban ekokin noman rani a faɗin ƙasar. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirinmu na safe daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Binta Aliyu Zurmi. A gaba za mu je jamhuriyar Kamaru, mu je ma ƙasar Maroko, amma kafin nan bari mu ɗan numfasa.
Jam'iyyar RDPC mai mulki a Jamhuriyar Kamaru ta yi Allah wadai da abin da ta kira wuce gona da iri da wasu 'yan ƙasar ke yi na cin mutuncin shugaban ƙasar kuma ɗan takara ɗaya tilo a zaɓe mai zuwa ta hanyar yin bidiyo na kwaikwayonsa wanda ake sanya su a shafukan sada zumunta. Wakilinmu a Duwala, Zakari Sadu, na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban Kamaru Paul Biya na da shekaru 91 da haihuwa, shine shugaban kasa mafi tsufa a duniya, ya kuma daɗe akan karagar mulki tsawon shekaru 42. Yanzu haka dai muhawara ta kaure a ƙasar ta Kamaru kan cewar ba shi cikakken kuzari na jagorancin ƙasar, har kai ga matasa ke kwaikwayar muryarsa har da yanayin tafiyarsa tun mai da abin barkwanci. Sakatare general na jam'iyyar RDPC da ke mulkin ƙasar shekaru da dama, Jean Nkuete, ne ya nuna bacin ransa a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, inda ya ce wasu 'yan ƙasar, ciki har da 'yan adawa da malaman addinin Krista, na wuce gona da iri wajen furta wasu kalamai na cin mutunci da kushe gwamnatin shugaba Paul Biya. Duk da cewa hukumar da ke kula da kafafen yada labarai a Kamaru, CNC, ta ja kunne tare da ɗaukar matakin haramta duk wata muhawara da za ta kai ga furta kalaman batanci ga shugaba Paul Biya. Amadu Yunusa, mamba a kwamitin gudanarwa RDPC a Yaounde, ya ce kwaikwayon muryar shugaban kasa da ake yi har da yanayin tafiyarsa na nuna cewa akwai demokradiyya a Kamaru.
Ƙasashen Turai, kamar ƙasashen Turai, anan dosa yana yin wannan, daga baya kuma aka zo kamar Faransa aka zo aka tsayar ma. To amma Kamaru shugaba Paul Biya ya bari har muryansa mutane suna kwaikwayo da har tafiyansa yadda yake tafiya duk gaba ki na kwaikwayo. Ai kaga demokrasiya ta ci gaba.
Rahoto da hukumar ƙididdiga ta ANS ta fitar a shekarar 2024 ta ce al'ummar Kamaru sun kai miliyan 29,500, daga cikinsu miliyan 13,800 sun kai shekarun shiga zaɓe, kuma masu shekaru 20 zuwa 35 sun kai miliyan 7. Ko da yake miliyan 2 kacal ne a wannan lokacin suka yi rijistar zaɓe a Kamaru. Wannan na nuna galibin matasa sun nesa ta kansu da sha'anin zaɓe a ƙasar. Ga matashi Rema Usmanu, ya ce yau matasa sun kasance ba su da ƙibla guda da za su iya dogara a Kamaru.
Duk wata ƙasar da kaga ta haɓaka ta ci gaba, ana gina ta ne akan ilimi da tattalin arziki da noma, akai ake gina matasa. To mu haka ilimin ta lalace kwata-kwata, ta ya matashi zai ginu? Haka noma ta lalace kwata-kwata, ta ya matashi zai ginu? Ba wani abin da yanzu kai ba wani matashin da zaka samu ka ce wa kake alfahari da shi a gwamnatin nan, babu.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ana ci gaba da samun takaddama a Morocco akan wata sabuwar dokar iyali da za ta tilasta wa magidanta biyan matansu na aure kuɗin hidimar cikin gida da suke yi musu da iyalai. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud ya yi Azare, na da ci gaban wannan labarin.
Daftarin dokar ci gaba ne na sauye-sauyen da masarautar ta Morocco ta jima tana yi a ƙoƙarinta na ƙara ba wa mata 'yanci da tabbatar da ba a ci da guminsu a kamfanoni da masana'antu da magaban iyayensu, kai hatta a gidajensu na aure.
تأطير جديد لتدبير الأموال المكتسبة.
Ya ce sabon tsarin cin moriyar dukiyar da magidanta ke tarawa zai dinga ɗaukar aikin mata cikin gidajen mazajensu na aure a matsayin aikin ƙodago da za a dinga dandalewa kan gwargwadon ladan da za a dinga bawa mata a kansa. Matar aure yana da 'yancin ta karɓi wannan ladan, tana kuma da 'yancin yafe shi. A madadin abar mazaje na ɓarnatar da waɗannan kuɗaɗen wajen facaka, kamata ya yi mu karkata akalar waɗannan kuɗaɗen don su faɗa ga yadda suka cancanta a ajiye su, wato shine a jifan matan auren da ke hidimta wa mazajen nasu, sawa'un a lokacin da mazajen su suka rasu ne ko bayan an sake su ko ma a daidai lokacin da suke ci gaba da zaman aure ne.
خلال قيام العلاقة الزوجية.
Majalisar Dokokin ƙasar dai na ci gaba da tafka muhawara kan wannan daftarin dokar kafin amincewa ko yin fatali da shi. A ƙasar da al'adun gargajiya da tsarin rayuwar zamantakewa irin na addinin Musulunci ya jima da dasuwa, wanda ke ɗaukar hidimar mace a gidan mijinta a matsayin aikin ladan da sai a lahira ake karɓan sakamakonsa, kamar yadda Sheikh Hashim Udai da ke adawa da daftarin dokar ke faɗi.
فيما بينه النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce an samu ingantattun bayanai kan rayuwar zamantakewar aure ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa da ma dukkanin magabata na gari kan cewa babu ɗaya daga cikinsu da ya taɓa siffanta hidimar da mata ke wa miji a gidajen aurensu a matsayin aikin ƙodago da ake biyan su lada kansa.
Wannan wata mummunar aƙida ce ta 'yan gurguzu da babu ruwansu da addini. Idan muka kuskura muka ci gaba da rungumar irin waɗannan miyagun aƙidin, to ko shakka babu za mu wargaza tsarin zamantakewar mu na iyali.
وإلى تدمير أسرهم.
To sai dai kamar yadda Latifa Bukira ta gamayyar ƙungiyoyi masu fafutukar kare haƙoƙin mata a ƙasar ke cewa, daftarin dokar shine ma ya fi kusa da ruhin shari'ar musulunci.
ونقولوا ماشي عيب.
Ya ce idan har a koyaushe ana cewa mu yi taimake.